Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da na ture hannunsa, bari kar ka ɓata kayan. Kamar mai raɗa ya ce, ai darajar hawayenki ya fi hakan. Sai da ya share mana hawayen tsaf kana ya dafa kaina ya mana addu'a, kana muka tashi muka ɗauro alwala. Muka gabatar da sallah raka'a biyu, muka jaddada godiyarmu ga Rabbus Samawati da ya nuna mana wannan ranar a cikin rayuwarmu. Tabbas Hamma Ahmad ya cika cikakken masoyi na gani na faɗa da zan iya bugun ƙirji na yi alfahari da shi a gaban kowane mahaluƙi. Ranar na tabbatar da tsantsar ƙaunar da yake gwada mini ba a iya leɓɓansa suka tsaya ba, domin ya nuna mana hakan a aikace. Ya taimaka mini wajen saukar zazzaɓin da na kwana da shi a jikina washegari. Da ƙyar nake iya buɗe idanuna saboda azababben ciwon kan da ya uzura mini. Cikin bacci na ji ana bubbuga matashin da nake kwance a kai tare da kiran sunana a hankali. Na mirgina ina ƙara matse idanuna na ce, Dada, ki bar ni, kaina ciwo yake mini. Na ji an saka hannu an zagaye ni da shi tare da yi mini raɗa a kunne. Wannan ba dadar ba ce, ɗan dada ne. Cikin wani irin hanzari da zafin nama na fara ƙoƙarin miƙewa, sai dai ya yi mini riƙon da ba zan iya zillewa ba. Ya juyo da fuskata tare da haɗe karan hancin waje guda. Duk yadda ya so haɗa ido, risina da nawa ƙasa nai. Ya hura mana iska a fuskata, buɗe idonki. In na buɗe ido, kaina ciwo yake mini. Ya kai hannunsa saman goshina da ya ɗauki zafi gau, to buɗe a hankali ba za ki ji ciwon ba. Na turo baki zan yi magana, ya haɗa leɓena ya riƙe, babu shiri na buɗe idanuna. Duk da sarawar da kaina yake mini ina jefa masa harara, tare da ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya yi mini. Kin san dai shure-shure baya hana mutuwa ko? Na marairaice ina haɗe hannayena waje guda, don Allah Hamma, don Allah Hamma. Ya furta cikin salon kwaikwayon muryata, ban yi magana ba na ji ana buga ƙofar falon. Da sauri na soma cewa ka ji ma ana buga ƙofa ko? Bari na je na duba. Na yunƙura zan tashi ya dawo da ni na zauna, zauna a nan na je na duba. Ban ce komai ba illa zabga tagumin da na yi ina kallon sa. Ya ɗaga hannuna yana sumbata ta kafin ya miƙe ya fita. Na bi shi da na mujiya har ya fice. Turo ƙofar ɗakin da ya hakan ya daidai da sauke ajiyar zuciyar da na yi. Na tallafa kuncina ina jin wani baƙon lamari yana dira a cikin ƙirjina. Ban gusa daga wajen ba har ya turo ƙofar ɗakin yana daga tsaye ya ce, ki fito mun yi baƙi. Na gyaɗa masa kaina ina rarumar hijabina na sanya a saman kayan baccin da ke jikina. Na duro daga kan gadon na fito. Na yi turus ganin Anwar ne da su Ummi. Na ƙaraso ina jefa wa Hamma Ahmad wani kallo haɗi da cewa wannan ne baƙon? Ya ɗage mana gira na zauna su Ummi suka kanene ni da surutai. Na kallo Anwar da ya ɗauke kansa kamar bai ganni ba na ce sannun ka bawan Allah. Ya ɗan sosa ƙeyarsa yana ajiye wayar da yake dannawa gefe guda. Ya ɗan samo daga kan kujerar da yake kansa a ƙasa ya furzo zancen da ya danƙarar da ni a inda nake zaune don tsabar tsagwaron mamaki. Ina kwana Anty Aisha, an tashi lafiya? Na tsira masa ido na kasa cewa komai domin ban ga wani ƙofar da zai nuna mini cewa cikin raha ko kuma zolaya ya yi zancen ba. Tabbas har cikin zuciyarsa hakan yake nufi. Na kwalalo idanu waje, Anwar, me haka? Muryata tana rawa na ƙarashe maganar. Gaisuwa ce fa, kin kuma cancanci hakan ne. Ke dai kawai ki amsa. Na kasa amsawa kamar yadda na kasa cewa wani abun. Ya ɗago kansa hawaye suka zubo. Ya yi saurin kai bayan hannunsa ya tare su. Kai Anwar, lafiyarka? Hamma Ahmad ya jefa masa tambaya yana tsaye da idanunsa a kansa. Babu komai Hamma. Ya amsa da shi yayin da yake komawa kan kujerar ya zauna. Kamar an matse bakinsa kuma ya ci gaba da cewa kawai na tsinci kaina ne cikin matsanancin farin ciki. Ganin ku da na yi yau a matsayin miji da mata. Hamma, ina yi muku fatan alkhairi. Jikinmu gaba ɗaya ya yi sanyi ƙalau. Muna godiya Anwar. Komai ai lokaci ne, yanzu da Allah ya yi, gashi Allah ya nufa.
Cike da gamsuwa ya kaɗa kansa, ni kam na kasa cewa komai saboda nauyi da bakina ya yi mini. Na mayar da hankalina ga su Ummi, sai dai a zahirin gaskiya gangar jikina ne kawai yake tare da su, amma hankali da nutsuwata tuni suka yi ƙaura daga gare ni. Jin muryar Hamma Ahmad da suka sauka a ƙofofin kunnuwana suka tilasta mini dawowa cikin hayyacina. Mu je wani waje yanzu za mu dawo. Zan yi magana ya katse ni, ni fa ba wani waje mai nisa ba ne, ga can abinci na girka yana kicin. Ki tabbatar kin ci kafin na dawo. Na gyaɗa masa kaina yana ƙoƙarin sumbatar goshina ne maza na kauce. Ya saki murmushi kana suka fice. Muka sha hira da Ummi kafin na zubo mana abincin muka ci tare bayan sallar zuhur. Adda Abida, Adda Azima da Abasiya suka zo sai zolaya ta suke yi. Wai duk na tsorata su saboda kukan da na taƙarƙare ƙarfina. Ina yi jiya yayin da za a kawo ni. Ina zaune kan sallaya na idar da sallar la'asar, kaina gaba ɗaya ya dame ni. Ko girki Abasiya ce ta mana shi. Hamma Ahmad ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. A cikin zuciya na amsa masa, ina jin nauyi da idanuna da suka yi mini. Suka gaisa da Sa'ad da Azima kafin ya ce ina take fa. Abasiya ta yi mishi nuni da inda nake duƙunƙune kan sallaya, ga can kanta ne yake ciwo. Amma ta sha magani ma. Zumbur ya miƙe tamkar wanda aka tsikara wa mintsini yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ciwon kan ne har yanzu? Ya tsuguna a gabana yana ɗago ni, na tashi na zauna ina saka kaina bisa gwiwata. Hannunsa a saman kaina ya ce sannu, sannu kin ji? Na gyaɗa masa kaina da hakan ya sanya shi ci gaba da cewa shine kuma kuka bar ta haka da ciwo? Babu wani taimakon da za ku bata sai ku sanya ta a gaba, ku zuba mata ido? Hamma, kar ka fusata mana. Ta fa sha magani yanzu da ta idar da sallah. Ya ja wani tsaki mai dogon zango da ta sha maganin kuma me ya ragu na daga zafin da jikinta ya ɗauka. Maimakon ku kira ni a waya ku sanar da ni halin da ake ciki. Ko dan ba a jikinku ciwon yake ba. Cikin sanyi Adda Azima take cewa Allah ya huci zuciyarka, amma duk mun yi tunanin in ta sha maganin za ta ji sauƙi, shi yasa ba mu tunanin kiranka ba. Murya a cunkushe ya ce amin kafin ya ɗago kaina, tashi mu je ki kwanta. Hawaye suka gangaro daga idanuna, ya jawo ni jikinsa yana goge mun. Ciwon kan ne? Na jijjiga masa kaina alamar a'a, to menene? Na sunkuyar da kaina kafin na ankara ya miƙar da ni ya tsayar akan ƙafata. Ya riƙo hannuna guda biyun kana ya sanya ɗayan ta bayana ya tallafo ni. Na kwanto a gefen ƙirjin shi da ido ya mini alama akan mu je. Fuskarsa da ya ɗaure tamau ya hana ni masa gardama. Na ja na tsaya ina satar kallon Sa'ad da Azima da duk suka ɗauke kawunansu daga gare mu. Ban ankara ba na ji ya ɗaga ni cak ya fice da ni. Tsabar kunyar da ta lulluɓe ni ban san lokacin da na cusa fuskata a ƙirjinsa ba. Bai dire ni a ko'ina ba sai cikin ɗakinsa a kan gado ya ajiye ni, na rufe fuskata da tafukan hannayena. Ya janye mana hannaye, hawaye tuni suka fara wanke mana fuska. Ya ɗage mini ido alamar menene? Yanzu dan Allah Hamma, me ka aikata kenan? Ya ɗage kafaɗarsa, meye ne madam? Na watsa masa harara. Ka sa ni na ji kunya a gaban Sa'adda mana. Ya ƙara fashewa, na ƙara fashewa da wani kukan saboda takaicin da ya mani katutu a rai. To me abin kunya, duk cikinsu babu wanda bai san cewa ke matata ba ce. To ni ban ga wani abin damuwa ba. Na ƙara zabga masa wata harara, ina kuwa za ka gani? Na faɗa ina dirowa daga kan gado, ya riƙo hannuna, ina za ki je? Wurinsu zan je mana. Babu inda za ki je, koma ki kwanta ki huta. Kafin na fito daga wanka na karɓo miki magani. Na fa sha maganin. Wanda kika sha ɗin bai gamsar da ni ba. Ya faɗa yayin da yake miƙewa ya fara ɓalle maɓallin hannun rigarsa kana ya zare hular kansa. Ya ajiye kafin ya shige ban ɗakin. Ina ganin ya shiga na tashi na fice, kaina a ƙasa na shiga cikin ɗakin da Sa'ad da Azima suke zaune. Na zauna a gefen Abasiya da take ƙunshi dariyarta. Ke kuma malama meye ne? Meye kuwa baiwar Allah? Sai dai in doka suka saka a gidan nakun na hana dariya. To sai na ji. Na ja tsaki ina mayar da duba na ga Adda Azima na soma cewa dan Allah Adda ku yi haƙuri. Me haka Aishatu? Duk abin da Amma ya yi a kan gaskiyarsa ne fa. Ke ɗin fa yanzu mallakinsa ce, matarsa kuma ma'ajin sirrikansa. Don haka ni kan ban ga laifin shi ba.
Na sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ina musu kutawa na ce, Adda, gani nake yi kamar wannan auren ma ba zai yi tsawon rai ba. Ko daren jiya cikin fargaba da zulumi na kwana da tunanin abin da zai faru. Washegarin ranar farko na a gidan Abdulhamid, Amma ta ce a mayar da kayan da iyayena suka yi mini, wanda tun daga lokacin matsaloli suka fara ɓullowa. Kwana na biyu a gidan Auwal, matsala ta ɓullo daga dangin Asiya. Matsalar da bata mance ta ba har sai da muka rabu da juna. Matsalar da ta lalata zumuncin da ke tsakanina da Asiya. Ta jijjige shi tun daga tushe. Na sauke numfashi mai nauyin gaske kana na zarce da faɗin, sai nake ganin auren Hamma Ahmad ma kamar zai zo da nashi salon matsalar. Ta buge mini baki ba tare da na dire zancen da yake cikina ba. Fata na gari ake ce lamiri ne, Aishatu. Ki zama koyaushe cikin masu kyautatawa abu zato mana, sai ki same shi fiye da yadda kike tsammaninsa. Insha Allahu babu wani matsalar da za ta taso a cikin aurenki da Hamma Ahmad. Allah ya tabbatar. Na furta ƙirjina yana harbawa duk da suka haɗe bakinsu wajen amsawa da kalmar amin. Sai da aka sallar Magrib Hamma Abubakar da Hamma Adnan suka zo har da mijin Abasiya. Ba su tafi ba sai ƙarfe 9n dare sannan suka yi sallama. Tamkar kar a rabu da juna. Murtsikiki ne da idona sanda Hamma Ahmad ya shigo ɗakin ya sauya shiga izuwa na doguwar jallabiya. Launin kalar madara da ya matuƙar yi masa kyau a jikinsa tare da fito da sihirtaccen kyawunsa na zahiri da na ɓoye. Tun bayan tafiyar Sa'ad da Azima da na sha magani na zauna a ɗakina ban fito ba. Ya zauna kusa da ni dab da dab yana kallon fuskata da na yi ƙasa da ita. Ya ciwon kan? Na ɗan limshe idanuna saboda sanyin da nake jin yana ratsa ƙashi da ɓargona. Kana na ce da sauƙi. Jin ya jawo ni jikinsa ya tursasa mini buɗe limsassun idanuna. Ya shafo gefen fuskata ya ce, me za ki ci na dafa miki a cikin wannan daren? Ya ɗage mani gira, ko ƙarfe 2n dare kika ce kina buƙatar cin wani abu, ni mai iya samar miki da wannan abun ne. Balle kuma yanzu da dududu ƙarfe 10 ne da wasu 'yan mintuna. Na langwabar da kai, to ni dai yanzu ba na buƙatar komai. Sai dai in Allah ya kai mu gobe. Ya harare ni cikin wasa, goben ma babu abin da za ki yi madam. Ban san dai yadda rayuwa za ta kasance ba, amma na yi miki alƙawarin komai yadda za ta juya ko kuma sauyin zamani, ni zan dinga yin duk wasu aikace-aikace na gida matuƙar ina nan. Gobe insha Allahu zan fara fita shago, to kafin na fita sai na tabbatar da na yi duk wasu abubuwan da suka kamata. A'a, aikace-aikacen gida ba naka ba ne ranka ya daɗe. Ka bari ni na yi aikina in dai ba baƙin cikin ladan da zan samu kake yi ba. Ya saki wata dariya har da ƙyalƙyalawa sai da ya tsagaita don kansa kana ya ce, ai aikin ladan suna da yawa, akwai fannoni da yawa da za ki samu lada in kika ƙara ƙaimi a kansu. Ya ƙara shi zancen yana lakace mini karan hanci, na masa fari da idanuna, to ni dai ban san haka ba kuma ban aike ka ba balle na ga daɗewarka. Don haka ka bar ni ni na yi aikina. Tun da fa na faɗa to tabbas sai na cika, domin ni ɗin mai faɗa da cikawa ne. Ya ƙarƙare yana yi mani nuni da kansa, lamarin da ya saka ni tuntsirewa da dariyar da ban shirya wa zuwansa ba. Sosai nake dariyar har da riƙe ciki lokaci guda kuma tamkar an yi ruwa an ɗauke dariyar ta gushe, hawaye suka cike mini kurmin idaniyata. Subhanallahi, kuka kuma Ishat? Ya ƙara jawo ni jikin shi yana goge mana hawayen da suke gudun fanfalaki a bisa kuncina. Ko ciwon kan ne? Na jijjiga masa kaina alamar a'a, to menene? Ya furta yana saita fuskar mu. Muna kallon juna. Ka yi haƙuri da kalaman da za su fito daga bakina. Tun bayan rasuwar marigayi na yanke ƙauna da zan ci gaba da yin farin ciki a wannan duniyar. Idan na ga mutane suna farin ciki suna dariya sai na tambayi kaina, to shin ni sai yaushe dariyata za ta dawo? Sai yaushe farin cikin da na rasa a rayuwata za ta dawo? Hamma Ahmad, ashe kai ne amsar waɗannan tambayoyin da na gaza cimmawa. Kai ne silar bayyanar wani haske a cikin dukiyata da nake rayuwa cikin tsananin duhun dare. Ya sauke sakakkiyar ajiyar zuciyar da har sai da sautinsa ya sauka a kunnena. Ya riƙo dukkan hannayena ya sanya cikin nasa. Yana ɗan murzawa a hankali tare da cewa, ba zan taɓa cire miki tunanin Abdulhamid a cikin zuciyarki ba, na san da hakan.
Kuma ni ma kaina na yarda da hakan, sai dai zan iya ƙoƙarina ganin na mantar da ke, tare da cike miki dukkan wani damuwa, ƙunci da ƙalubalen da kika fuskanta a cikin gidansa. Wasu hawaye suka ƙara kwaranyo mini, na rintsa idanuwa da matuƙar ƙarfi, tuna yadda aka saƙala mana ankwa a hannu. 'Yan sanda suka tasa ƙeyata zuwa cikin motarsu. Ko gawar Abdulhamid ba a bar ni na gani ba balle na masa addu'a. Da kuma burinsa a koyaushe da yake faɗi in har ya riga ni rasuwa to babu wanda zai yi masa wanka face ni. Ki daina masa kuka, addu'a za ki mishi. Ta haka ne kawai za ki nuna masa cikakken ƙaunarki zuwa ga ruhinsa. Kaina kawai na yi nasarar iya gyaɗa masa, na ci gaba da sauke ajiyar zuciya tamkar wacce ta yi gudun ceton rai. Yana bubbuga bayana a hankali cikin sigar lallashi har barci ya ɗauke ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.